Ka ɗauki aure ka kalle shi sosai, ka masa kallon basira, tunda Allah ya ce inna fi zalika liqaumin yatafakkaru, ka dube shi za ga cewa a cikin littafin nake cewa aure wata igiya ce da Allah subhanahu wataala ya jeho ta take kulle tsakanin mutane.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Amma hikimar wannan igiya shine domin ta daidaita zamantakewar rayuwa.
Mm.
Domin ta daidaita zamantakewar rayuwa. A cikin nake cewa idan mutum yana so ya gane girman aure a cikin rayuwa da girman sha'anin aure a cikin rayuwar 'yan adam, duk wata igiyar aure da ya sani a duniya ya sa almakashi tsinke ta.
Mm. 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 To fa.
Ma'ana a tsinke duk wata alaƙa aure.
Mm. Mm. Duniya za ta rikice gaba ɗaya.
So sai ya tsaya kalli rayuwa daga ran da aka tsinke duk wata igiyar aure da ke tsakanin mutane, menene yake sa wace irin duniya za ta bayyana? Za a fada cikin rudani.
Gaskiya ne.
Za a fada cikin rudani.
Sosai.
Ma'ana duk wata alaka da ke tsakanin mutane da ka sani da ake cewa relationship, alaka ta cuɗanya. Ka gane?
Ka gani tun da kan uba da ɗa ta hanyar auren ne ake samun ɗan.
Uba da ɗa aure ne. Yawa. To saboda haka idan aka ce mutum bai san darajar aure ta wannan fuskar ba, cewa aure shine tushen rayuwa baki ɗayanta.
Sannan Na'am.
Aure shine duk wani abu rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta, aure ne shine yake bata alƙibla.
Mm.
Ba a samun ɗa a san uba sai da aure.
Ƙwarai.
To dan ka ɗauki wannan matakin farko kenan.
Mm.
Aure ne yake ba da dama mutum ya san wannan ƙanin ubana ne, wannan ƙanin babata ne, wannan kakana ne na wurin uba, wannan kakata ce ta wurin uba.
Mm. Sosai. Mm.
Duk wata alaƙa, misali ka kalli mutum ka girmama shi, wannan abokin babana ne saboda aure ne.
Mm. Mm.
Daga yin sanda ka yanke igiyar aure, to duk wata alaƙa da ake cewa ta mu'amala ta yanke, ta mutu.
Ta yanke tabbas.
Ta mutu murs.
Mm.
Saboda lokacin da mutum yake kallon aure a matsayin wani al'amari da Allah subhanahu wataala ya shirya shi domin ya ba rayuwar ɗan adam alƙibla ta zama tana da fuska, tana da manufa, to zai san aure ba ƙaramin al'amari ba ne.
Mm. Mm.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.